الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa wanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, mune muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina so in yi bayani ne akan wata matsala da take faruwa yanzu. Ina kan hanya yanzu, wani uzuri ya fitar da ni, sai ga kiraye-kirayen mutane, ba ma mutum ɗaya ba, cikin 'yan siyasa wanda suke da alaƙa da waɗanda ake ce musu delegate. So su waɗanda za a zaɓa ɗin suna kiran delegate ɗin saboda suna jin tsoron kuɗaɗensu. Sai mutum ya ce, "To, zan baka kuɗi, amma ga ƙur'ani, ka rantse da Allah za ka zaɓe ni." Malam Bakar Gumi, Allah ya ji kansa, cikin abin da na saka kwanan nan na odiyonsa ya ce duk wanda ya sa ka kai rantsuwa da ƙur'ani, ka tambaye shi, shi zai maka aikin da ƙur'anin ne? Duk wanda shi ba da ƙur'anin zai ma aiki ba, to kar ya tilasta maka rantsuwa da ƙur'ani, sai in zai maka aiki da wa? Da ƙur'anin. Saboda haka abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana a cikin Suratul Baƙara lokacin da ya zo maganan abin da ya shafi rantsuwa, cewa yi wala taj'alullaha urdatan li aymanikum, kada mutum ya ɗauki rantsuwa isa ta gaba ta zamanto sababin da za ta hana shi yin ainihin wato aikin alheri. Shine wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nasi wallahu sami'un alim. To da ya kawo wannan cewa kada mutum rantsuwa da Allah isaka ta a gaba wanda za ta hana shi wani aikin alheri, sai manzon Allah ya koya mana ko rantsuwa da Allah kai akan ba za ka yi wani abu ba, daga baya sai ka ga alheri ne yin abu, to ka yi kafara wancan aikin na alheri, ka je ka yi shi, domin shi ne abin da ya dace. To sannan Allah sai ya kawo a gaba cewa la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurur rahim. So ni kiran da nake yi zuwa ga duk wani delegate da wani ɗan siyasa zai kira shi ya bashi kuɗi ya ce mai rantse da Allah, farko shi ɗan siyasan in na Allah ne, ba maƙaryaci ba ne, ya amintu da kanshi. Farko don me ba ku yi aiki da ƙur'anin ba kun wa mutane adalci ku zauna lafiya? Ɗaya kenan. Na biyu, duk wanda ya kira ku ya ba ku kuɗi ku karɓa, ai dama kuɗin ba kuɗin babarsa ba ne, haƙƙin mutane ne da ya kamata ya zo hannunsu ya tare. Idan akwai wani mutumin kirki, ku karɓa, ku je ku dawo cikin Suratul Ma'ida, ku zo ku yi kafara abinda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cewa la yu'akhidukum Allahu bil lagwi fi aymanikum, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama ku da rantsuwa ta ainihin wato lagau ba. Wanda malamai sun yi magana akan abin da ya shafi rantsuwa ta ainihin wato lagau, wacce ce rantsuwa ta ainihin wato lagau. Sun yi saɓani akan abin da ya shafi, kowa da wujahatu nazar ɗin shi da ya kawo dangane da abin da ya shafi rantsuwa ta ainihin wato lagau. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi hukuncin rantsuwar idan an yi, da ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum, sai ce walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana, sai dai Allah zai kama ku da abin da kuka kulla rantsuwa a kansa. To fa kafaratuhu, kafararsa shine it'amu asharati masakin, ka ciyar da miskinai 10. Da haka duk wanda ya baka Qur'ani ya ce ka rantse da Allah, shi ma ai macucin ne, makaryacin ne, yayi aiki da Qur'anin ne da yake so ya tilasta maka kai aiki da Qur'ani gurin rantsuwa. Ku karɓi kuɗaɗensu, ku je ku yi kafara, sannan kuma ku zo ku zaɓi mutanen kirkin da za ta taimaki mutane. Sadaka duk wanda ya san shi ɗan siyasa ne, mutumin kirki ne, ya wa al'ummarsa abin da ya kamata, bai buƙatar ya ce wai sai ya sa mutane sun yi rantsuwa. Duk wanda kuwa ga ya yi haka, to alama ne na cewa mutumin banza ne, bai gamsu ba, bai yawa al'umma abin da ya dace ma. Wannan shine fatawar mu. Duk wanda ya ɗauko kuɗi ya ba ku ya ce ku rantse da Allah, ku karɓa ku yi rantsuwar da Allah, ku je ku yi kafara, kuma in zaɓe ya zo ku kada shi, ku zaɓi mutumin kirki. Ko a lahira Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai kama ku ba. In suna neman zaman lafiya, to su ma su yi aiki da Ƙur'anin sai su zauna lafiya. Amma ba za ku zo ku yi imani da sashen littafi ma ku kafirce ma sashi.
Dama haka Allah ya ce: "Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya." Dama sakamakon wanda dai ya haka, Allah ya ce sai ya ga kaskanci a rayuwar duniya. Da haka wannan ita ce fatawar da muke bayarwa. Wallahu almusta'an. Allah.